Ya wuce yana tafiya kawai, sai suna tafiya da Jibril kawai sai ya ga waɗansu, ga waɗansu mutane mata, dandazon mata, ga dandazon maza, ga nama, kyakkyawan nama an gyara, ƙoshashen nama mai kyau, an yi bandan shi mai kyau, ga wani nama ruɓaɓɓe, ga nama ruɓaɓɓe, ga nama mai kyau. A can mazan ma ga nama ruɓaɓɓe, ga nama mai kyau. Matan nan kawai haka suna zazzare ido suna cin nama ruɓaɓɓen nan, wari ga iwa yana fita a jikin nama, yana ga tsutsa, suna zazzare ido suna ci, suna hakan nan suna ta ci. Ha'a, ya ga mazan nan ma suna cin nama mai ruɓaɓɓen nan, nama mai kyan nan ba sa ci, ba ruwansu da naman, suna ta zara ido suna ci hakan nan, sai murna suna ci hakan nan, ana dukansu kuma ana musu azaba suna ci. Ha'a, manzo Allah ya ce, "A'a, Jibril, da Allah maka tambaya mana, kar ka damu." Ya ce, "Aha, ba komai, ai wannan daman wannan hurumin naka ne yanzu, ai duk abin da kai Muhammadu Rasulullah kenan, wannan kai ne da wannan hurumin naka ne, duk abin da kake so Allah ya ce in gaya maka in hurumi na ne wanda zan yi, in ban sani ba kuma za mu yi sai a yi magana da Ubangiji." Ya ce, "To Allah Jibril, gaya mini, waɗannan mutane da suke cin wannan rubabben nama maimakon nama mai kyau, ai Allah baya son mummuna, alkabisuna lil kabi, Allah baya son abu mummuna. Allah ya ce mini, ni Allah ya gaya min ma, kar ka in zaka ba mu mutane kyauta, ka ɗauko abu mafi kyawu ka bayar, kar ka ba mu mutane rubabben abu. Ta haka kuma yaya su waɗannan suke cin rubabben abu?" Ya ce, "Ha, bari in baka labari in baka." Ya ce, "To ka ji, wannan da kaga matan nan da suke cin rubabben wannan abun, matan aure ne wanda suke zina da aurensu. Akwai matan aure wanda zaka ga idan sun tafi wani ƙasa, ko Italy, ko sun tafi Saudiya, ko sun tafi Dubai, ko sun tafi Qatar, ko sun tafi Kuwait, ko sun tafi Lebanon, ko sun tafi abin nan Oman, ko akwai matan da kana gani mace tana da rauni, shi yasa manzon Allah ya ce ake sa mata security sosai. Abin da zai girgiza namiji yana wahala. Ku kalli namiji, wallahi namiji in bai da ko sisi yana iya daurewa, kana iya tambayan shi ya ce alhamdulillah. Amma mace ana iya samun masu dauriyan, amma mafi yawan mata ba su da dauriya, amma ana samun masu dauriya. Akwai wanda zaka tambaye ta yaya garin da ta, ai mijina ai matsiyaci ne wallahi, bai da ko sisi, ai ni ɓeran masallaci na aura wallahi, ai wallahi. Ta dinga tola asiri tana magana. Wata ma sai ta zo tana labari, ai mijina a nan ya zo jiya, wai yake gaya mini wai yana so na, wai ni ne ni kaɗai a wajensa, ba wanda yake ƙauna sai dai ni. To ina ruwanki? Amma namiji yana da dauriya. Ko shi yasa a dokan musulunci, ko da dare ne idan an yi mutuwa ma 'yan uwan mata, kar ku gaya mata. In kun gaya mata wallahi ba za ta yi bacci ba, za ta hana shi bacci, duk mutanen gidan za ta hana su bacci. Mijin za a gaya wa, domin akwai mata masu dauriya. Akwai matan da wallahi in an yi mutuwa, kana ganin ta da hijabi a nan ta zo ko kana ganin tana zuwa islamiyya ko, to ka bi ta ranar da aka yi mutuwa, ka je gidan mutuwa ka laɓe a wani kwana, ka samu wani malafa ko wani facing cap, ka ɗan jagoshinka, kar ka yadda ka nuna kai malami ne. Idan gemun ka nan ma ka samu me sunan shi abun da face mask, ka rufe gemun ka, ka samu wani wuri ka yi cross leg ka ɗan zauna. Na rantse da Allah, in ka ga fara ganin mata ustazan nan masu hijabin nan, wallahi wata in ta fara zuwa gidan mutuwa, tana zuwa daga can nesa zaka ta jefar da takalminta, la ilaha illallah Muhammadu. Wata aljannu ma suke tashi, sai ga tana haka. Ustazi ya kin faɗi, ustazi ya kin faɗi. Ba haka aka ce ayi ba, sunna ba ka ce ba, ba hana kuka a musulunci ba, ba hana kuka ido ya dinga shar shar ana kuka ba, ba hana ba. Amma kukan da ba a so shine na mutu na lalace, katanga ya faɗi, babban gini ya faɗi, asirinmu ya tono, tun daga karyawa da ƙosai da biredi. Ka ya ishe ni haka, kun min kabbara. Aba ko guwa da Allah. Na bari in dawo Isra'ina. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya. Ko an canja salon karatun ne? Yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan nan suna da miji halak malak. Nama mai kyau nan shine miji halak malak. Nama ruɓaɓɓen nan shine wanda ta je miji na ba nata ba, haram, wato haram ruɓaɓɓe.